Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala rasulina al-karim nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, wanda ni Hauwa Sa'id nake kawo muku tare da Sunna TV. Wannan shiri ne wanda aka shirya shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Kaman kullum, shiri ne wanda yake zuwa ta fuska daban-daban, wani lokaci matasa ne, wani lokaci madaidaita, wani lokaci yara ƙanana. Kowannensu suna taka rawa mai mahimmanci. Muna tattauna maudu'ai daban-daban, muna karanta littattafa. To a yau alhamdulillahi muna tare da yara madaidaita inda za mu tattauna da su akan mu'amalansu da iyaye. Amma kafin mu shiga cikin wannan maudu'i, zan so kowannensu ya gabatar mana da kanshi. Zan fara da hannun dama. Malam, za ka iya gaya mana sunanka da kuma makarantanku?
Sunana Munir Sirajuddin daga Sunshine International School.
To Malam Munir, muna yi maka barka da zuwa.
Sunana Ahmad Bashir Faruk daga Sunshine International School.
To Malam Ahmad, muna yi maka maraba da zuwa.
Sunana Sa'ad Aliyu Ahmad daga Annur International School.
To muna yi maka barka da zuwa, Malam Sa'ad.
Sunana Abdullahi Usama daga Iqamatus Sunnah.
To Malam Abdullahi, muna yi maka barka da zuwa.
Sunana Fauzan Nasiru Shehu daga Sunshine International School.
Malam Fauzan, muna yi maka barka da zuwa. Zan koma ɓangaren hagu. Malama, za ki iya gaya mana sunanki?
Sunana Maryam Aliyu Ahmad daga Annur International School.
To Malama Maryam, muna yi miki maraba da zuwa.
Sunana Hafsat Usama Muhammad daga makarantar Iqamatus Sunnah.
To masha Allah, Malama Hafsat, muna yi miki barka da zuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu faɗa kai tsaye cikin wannan maudu'i da za mu tattauna, mu'amalan yara da iyaye, musamman a wannan mataki na rayuwansu. Zan fara da ke Malama Maryam. Iyaye mun san su wane ne, mun san matsayinsu ko a rayuwa. Mun san su ne waɗanda suke jibintan al'amuranmu a yau da kullum ko? To za ki iya gaya mana wani irin mu'amala kike yi da su? Misali yanzu a ce kina da damuwa, kowane irin abin da yake damunki, kina iya zuwa ki same su ki tattauna da su kai tsaye?
Eh.
Duk abin da yake damunki kikan iya zuwa ki gaya musu?
Eh.
To masha Allah. Anya?
Haka ne.
Ko meye kikan iya zuwa in abu yana damunki, su kike fara zuwa ki samu ki gaya musu? Ta wani hanya kike zuwa ki gaya musu, ya kike fuskantar su?
Zan je in same su ne in ce musu ga abu kaza yana damuna, sai kuma su magance min shi.
Kamar in kina buƙatan abu na saya ko kuma, to akwai wani abun da kawai damunka yake a zuciya, ba saya za a yi maka shi ba, ba kuma ba faɗa za a je a yi maka a kan shi ba, kai ne kai da kanka kake faɗa da kanka da abun. Kikan iya zuwa ki same su?
Eh. Ina samun su in gaya musu.
Ki gaya musu. Masha Allah. Zan koma ɓangaren ku maza. Malam Ahmad, wani irin mu'amala kake da iyayenka idan abu yana damunka ko kuma kana son abu, kakan iya zuwa kai tsaye ka same su ka gaya musu?
Eh, ina zuwa wajen su in ina buƙatar wani abu sai su bani.
Ba wai abun da kake so kaman littafi ko abun makaranta ba. Misali wani abu ne yake damunka a zuciyanka, ko wani ya dame ka a makaranta, wani yana bullying ɗinka, ko kuma wani abu makamancin haka.
Wasu ina faɗa musu, wasu kuma ba na faɗa musu.
Ok, to kaman wani iri ne kake gaya musu?
Kaman in mutum ko wani ya mun ba daidai ba, sai in je in faɗa musu.
To wanne ne kuma baka zuwa ka gaya musu?
Wanda zan iya haƙuri da shi.
Ok, shi baka faɗa. Wanda kuma ya fi ƙarfinka sai ka je ka gaya musu. To Malama Hafsa, ke kuma yaya kike yi?
Nakan je nakan same su ne in ce musu.
Ga abin da yake damuna. Idan da shawaran da za su bani, sai su bani shawara, su ce min ga hanyar da zan yi in magance abu.
Masha Allah. Malam Abdullahi, yaya kake yi kai idan abu yana damunka ko kuma kana buƙatan wani abu? Kakan je ka same su ko kuma baka gaya musu?
In dai ta kama wanda zan faɗa musu ne, ina faɗa musu. Wanda ba za a faɗa musu ba kuma, sai dai in na ga zan iya magancewa ma, nakan magance ba tare da sun sani ba.
To kaman wanne ne kai kake iya handling da kanka, kaman wanne ne kuma yakan kai har sai ka gaya musu?
Kamar yanzu aka zo, kamar yanzu a makaranta wani ya takura mun. In na je ko dan ya samu malami in faɗa masa, in ya so ma, in ma da a raba mu da shi ne to. Amma duk dai yanda malamin ya san yanda zai yi. Wannan ba tare da sun sani ba. Wanda kuma dole sai sun sani. Wannan shi kuma kamar yanzu ko siyan wani abu, da siya mun wani abu a makaranta ko wani abu. Wannan abun dole ne in same su in faɗa musu.
Malam Fauzan, kai yaya kake yi?
Ina zuwa ne in ganni a gurin sai in faɗa musu.
Duk abin da yake damunka.
Eh.
To wato 'yan matasa a wannan mataki na rayuwa, kuna gaɓan da kuke fuskantar wasu changes ne a rayuwanku. Yau za ka ga ka shigo wani abun da da baka sani ba a rayuwanka, wanda kuma wataƙila baka san da shi ba, baka san menene wannan abun ba, musamman ku mata. Kun gane? To a irin waɗannan yanayi da kuke samun kanku, kuna zuwa ku same su ku gaya musu?
Eh, mukan je mu same su, sai mu ce musu gashi gashi wani abu ya same mu, kuma ba mu san da shi ba. Idan za su mana maganin shi, sai su ce mana gashi gashi ga abin da za mu yi, yanda za mu magance, in kuma su da kansu ne, sai su samu addu'a.
To kamar misali yanzu kai Malam Ahmad, in abu ya faru da kai kamar wannan wanda ya shafi changes ɗin rayuwa, wa kake ka fi so da friends ɗinka da kuma iyayenka, wa ka fi so ka yi discussing da su?
Gara in je wajen iyayena.
Gara ka je wurin iyayenka? Me yasa?
Sun san me za su faɗa mun.
Amma wani lokaci akwai wasu abubuwan da sai ku ce kunya kuke ji, ba za ku je ku samu iyayen ku yi magana da su ba. Akwai wa'innan? To kaman wasu abubuwa ne wanda kake ganin ka fi sakewa ka yi discussing da friends ɗinka da ka yi da iyayenka? Don so da yawa iyaye wani abun sai dai ma su ji a wurin abokan 'ya'yansu a wannan stage ɗin, ba a wurin 'ya'yan ba, ko kuma a wurin kamar misali in su suna ƙawance da maman abokinsu, ta yiwu shi ya yi mishi hira, shi ma ya yi wa aboki, shi abokin ma sai ya wa maman hira tukun ta ji. Kun gane? Kukan samu irin wannan ko dai kai tsaye komi kukan je ku gaya musu ba tare da ba kwa ware wannan da abokina kawai nake yi, ko kuma wannan da zan iya ba komi ba shi da nauyi zan iya zuwa in samu iyayena. Sa'ad, kai kana fuskantar irin wannan? Duk wani yanayi da kake ciki kana iya zuwa ka samu iyayenka ka gaya musu?
A'a, ba duka ba.
Akwai wanda ka fi sakewa, ka fi jin daɗi ka yi da abokanka?
A wasu na kuma riƙewa ni in magance da kaina.
A'a, ba wai abun magani ba, wani abun da kawai zaka so ka yi ko a hira ne ka yi da wani. Da ka yi da iyayenka da ka yi da abokanka, wanne ka fi sakewa, wanne ka fi jin daɗi ka yi?
Gwara in yi da iyayen, saboda su abokai tunanin mu duk ɗaya ne, su kuma iyaye sun riga sun girme mu, su in muka faɗa musu za su san me za su yi a kai.
Wato in kana dubawa wani abun in na hira ne kawai za ka yi da abokanka, in kuma abu ne da kake neman shawara za ka same su. Kun ƙi ku sake ku gaya min abin da nake so, duk da cewa na san kun fahimci abin da nake so. Malama Hafsa, wani lokaci za ki ga akwai abubuwan da kake gani kaman inda a ce kai ne a wannan position ɗin da ba haka za ka yi ba. Kin gane? To misali akwai abin da kike gani da a ce ke kin zama uwa ko kuma kina position ɗin Mahaifiyarki, akwai abin da za ki iya canzawa ko kuma akwai abin da za ki so a ce ga yanda ake yi ba yanda kika ga ake yi ba? Akwai abubuwa irin haka? Ko babu? Babu? Komi yana tafiya kawai yanda kike expecting haka ya kamata. Ke fa Maryam, akwai abin da kike tunanin irin inda ni ne ba haka, a ɓangaren mu'amala nake faɗa. A ɓangaren mu'amala akwai abubuwan da kike ganin da ba haka, in ni ne ba haka zan yi ba?
Kamar aiki?
A'a, ba aiki ba. A mu'amala maybe kin yi wani abu, watakila an yi miki faɗa ko kuma generally dai yadda abubuwa mu'amalan ki ke da mamanki ko da babanki. Idan kika yi laifi, to yanzu bari in fito miki ta wannan hanya. Idan kika yi laifi, yanda take yi miki, mun san generally yanda mu iyayenmu suke ko? Akwai dai na san waɗanda suke da ɗan bambanci. Yawanci idan kai laifi, faɗa ake yi ko? Za a fito a yi maka faɗa. Yanzu dai na san ba wanda ake duka a nan, amma za a yi ta maka holo, a yi ta faɗa, a yi ta faɗa, wani ma sai ya ɗauki kwana 2 ana faɗa ko? To irin shi nake faɗa.
To akwai wasu iyayen da suke yi wa wani faɗa a gaban ƙannensu.
Ba wasu iyaye ba, yanzu ina so ke ne ki fito, kar ki damu.
To iyayen da suke ma mutum faɗa a gaban ƙannensu, inda ni ne ba zan yi ba, zan ja shi ne shi kaɗan shi na je na mai faɗa. In bai gyara ba,
sai ki ɗauki wani mataki. Yanzu ke kina gani kamar yanzu a ce ke uwa ce, idan ‘yarki ta yi miki laifi ko kuma idan ɗanki ya yi miki laifi, ba za ki yi mishi faɗa a gaban ƙannen shi ba. Sai dai ki ja shi gefe, ki je ki yi mishi faɗa ko ki nuna mishi ga yanda ya kamata ki yi, ga yanda ya kamata ki yi, saboda kina gani kar wa'annan ƙannen su rena yayyun nasu ko? To masha Allah, kun gane abin da nake nufi?
Kar a nuna wa ƙannen ma laifi saboda kar ƙannen su dinga kallon abin da yake yi su ma suna. Kar a nuna musu cewa wannan wane fa ga abin da ya yi, kar ma su san cewa su ma kar su ce za su yi abin da ya yi.
To Malama Hafsat, misali kamar yanzu ke in kika yi laifi ko kuma idan kika yi abin da ba shi da kyau, ya kike so a yi addressing ɗinki, ya kike so a fuskance ki da wannan laifin?
Ina so a ja ni gefe ne a min nasiha. Idan aka min nasiha, in ya so sai a taro ni tare da sauran ƙannena sai a mana nasiha.
Dukan ku tare. Misali a ce kin yi laifi, ke kina so a kira ki a keɓe ki, bayan an miki faɗa kuma a kira su suma da ke da su duka a yi muku tare. Okay.
Amma ba sai sun san abin da ya faru.
Ok, ba sai an gaya musu me ya faru ba. To masha Allah. Kai kuma Fauzan, idan kai laifi, kai wa iyayenka laifi, ta wani hanya ka fi so a ce sun yi maka faɗa?
Ina so su mun faɗa ne ni kaɗai.
Kai kaɗai, kai kaɗai.
Ba tare da wani babba ba ko ƙarami.
Oh, ba tare da ma babba ba ko ƙarami. Su kaɗai, su kaɗansu. Kar su haɗa ka da wani ko yayyunka ko ƙannenka. Kai fa, Abdullahi?
Gaskiya haka ne. Ni ba na so a haɗa ni da ƙannena ko kuma yayyuna.
Oh, ka fi so kai ma a yi maka faɗa kai kaɗai. Malam Ahmad, kai kuma yaya kake so?
Za a mun faɗa ni kaɗai.
Kai kaɗai.
Ba na son kowa ya sani.
Kowa, kar kowa ma ya sani, kar kowa ya san ka yi laifi. Kai Malam Munir, ya kake so?
Ni ma kusan haka ne. Ba na so dai kowa ya san na yi laifi.
Aha, to me yasa kuma za a yi laifin to? Ko da yake wani lokaci kuskure ake samu ko? Kuskure ake samu. To iyaye dai kuna ji. Wato yara idan suka kai wannan stage ɗin, wannan marhalan, kamar yadda suke faɗa yanzu da bakinsu ne, ba sa so ka nuna wa ƙannensu sun yi laifin, kai har ma yayyunsu ma ba sa so ma su san sun yi laifin. Su sun fi so ne ka keɓe su, ka yi musu faɗan a keɓance, ka nuna musu kurakuransu, sannan kuma su gyara. To iyaye ya kamata mu ɗauki wannan gyaran gaskiya, Saboda idan muna so mu tafi da su kuma su zama suna da fiskan da za su iya zuwa su same mu, su gaya mana damuwowinsu ko kuma su nemi guidance ɗinmu kamar yadda muke so, to dole sai mun shimfiɗa irin waɗannan shimfiɗan. Kamar yadda kai ma ne, akwai abubuwan da kake so, akwai abubuwan da baka so, akwai hanyar da kake so a yi maka gyara, akwai kuma hanyar da baka so a yi maka gyara. Kuma muddin ana bin hanyar da baka so, to lallai fa ba za a samu gyaran da ake so ba. Wasu iyaye suna tunanin ai to sakaci ne, ko kuma ta yaya ma za a ce abin da yaro kawai yake so za a yi mishi. Gaskiya wannan ba shi bane, ba abin da yaro yake so bane. A wannan stage ɗin akwai wani mataki da suka isa wanda yanda kai kake tunani ba zai yi amfani ba, sai yanda ya dace ɗin nan, yanda su ƙwaƙwalwansu yake tunani. To idan ka bi wannan sai ku zauna da su lafiya. Amma idan ka ce za ka yi kamar suna ƙanana, za ka tursasa ko kuma za ka yi ta faɗa, za ka yi wannan, to ba za a samu natijan da ake so ba. Saboda haka a matsayinmu na iyaye ya kamata mu kula gaskiya. Malama Maryam, zan koma gare ki. Misali idan kika yi abu, kika yi ko kuma kina so ki yi discussing da wani akan wani abin da yake damun ki, wa kika fi so ki samu a cikin iyayenki?
Na fi so in samu mamana saboda ita kullum muna tare da ita. Ita ta san halin da nake ciki kuma ta san yadda nake. Kuma kullum ita nake gani. To zan fi jin daɗi in gaya mata akan wanda ba ma tare kullum da shi.
To kina gani idan kika gaya wa mahaifinki ba zai fahimta ba kenan ko kuma me?
Ba zai fahimta kamar yadda ita za ta fahimta ba. Saboda shi dama ai hidimar shi ba na gida ba ne.
Okay. Masha Allah. To Malam Fauzan, kai kuma wa ka fi so ka samu idan ka samu kanka a duhu ko kuma kana so wani babba ya taimake ka a cikin iyaye, wa ka fi jin daɗi ka same shi?
Mama.
Me yasa?
Saboda ita gaskiya ta fi fuskanta na kuma hukuncin da za ta mun da sassauci.
Oh. Saboda kar a yi maka tsatsauran hukunci gara ka gaya mata. Saboda ita tana da, an san uwa da sanyi ko? Wai akwai wata uwa da ɗanta ya mata laifi, ta bi shi da gudu za ta dake shi, sai ya tsere mata. Har ta ɗauki dutse za ta jefe shi, sai ta ga fa lallai dutsen nan zai same shi, sai ta ce mishi, "Ka sunkuya, ka sunkuya," don har ta ɗuɗɗura mishi ashar. To shine irin wannan, Fauzan ya dubi irin wannan ne yake fuskantar mahaifiyarsa. Ke kuma Malama Hafsa, wa kika fi so ki samu idan kika samu kanki a duhu ko kuma kin yi laifi, wa kike so ki samu?
Na fi son in samu mamana.
Me yasa?
Saboda ita ta san halin da nake ciki. Kuma ita ne ko da yaushe muke tare da ita, ko da yaushe kuma muke mu'amala tare da ita.
To kina ganin idan kika gaya wa mahaifinki ba zai fahimce ki ba?
Wani zai fahimce ni, wani kuma ba zai fahimce ni ba. Saboda ba ko da yaushe ba ne ya san wani hali nake ciki, saboda shi wani lokacin ina wani hali ya fita.
Baya nan.
Eh, ita kuma mama na
Kullum tana nan. Malam Ahmad, kai kuma wa ka fi so ka samu?
Zan samu babana.
Babanka? Ka ce babanka ne saboda kowa yana cewa mamanka ko kuma don haka yake? Men to men affair ne ko?
Yana gane ni sosai.
Oh, ya fi ganewa sosai.
Kuma abin da zan yi ya gane me nake so. Ya gane me nake so na yi.
Ka fi so ka fi jin daɗi, ka fi samun nutsuwa ka samu mahaifinka akan ka samu mahaifiyarka.
Duk dai ɗaya ne, amma dai shi.
Amma dai ka fi samun kowa da wanda ya fi gane shi a cikin mutane. Wani ma ba maman shi da baban shi bane suke fahimtan shi. Wani ma za ka ga watakila ko ƙanwar maman shi ne ko ƙanwar baban shi, wani ko ma abokin shi. Kai ka fi jin nutsuwa ka samu mahaifinka. Kai Malam Sa'ad, wa ka fi so ka samu?
Na fi so in samu mama.
Ka fi so ka samu mamanka, me yasa?
Saboda ita za ta yi saurin fahimta na.
Za ta fi saurin fahimtar ka. To masha Allah. To iyaye mata, kun ji kamar yadda suke cewa, kowannensu yawanci sun fi cewa sun fi samun nutsuwa su samu mahaifiya. To ba don komai ba ne saboda wannan kusanci da kuma ganin kullum ana tare.
Suna gani kamar mahaifiyar za ta fi kawo musu ɗauki kuma za ta fi fahimtar abin da suke buƙata. To mu kuma iyaye mata gaskiya akwai kuskuren da muke yi wani lokaci na al'ada ko kuma na ɗabi'a. Sai ka ga yaro yana cikin wani damuwa ko kuma yana cikin wani yanayi, yana so ka taimake shi, yana so ka nuna mishi wani hanyan, sai ka ga iyaye ba za su kawo wa yara wannan taimakon da suke nema ba. To wannan yake sa yaran su tafi wurin abokai ko kuma su je wurin wasu wanda za su iya ɓatar da su. To gaskiya ya kamata a wannan stage ɗin ka zama kai ne babban abokin ɗanka. Duk wani ɗanka da ya zama ya kai wannan matakin, to ya zamana ya fi kusa da kai. Kai ko da wani abu ya aikata mara kyau, da kanshi ya samu fiska da zai iya zuwa ya same ka ya gaya maka abin da ya aikata, kai kuma ka bashi ka bashi ka bashi ka bashi um, ka nuna mishi hanyar da zai yi kar ya kuma ko kuma inda zai tuba ga wannan abin da ya aikata. To amma mu al'ada yana kore wannan duka. To kuma ga social media, shi ma ba abin da yara ba sa koya a social media. Yanzu ma akwai ma platforms inda wai mutum zai yi abu sai dai ya je ya nemi shawara a social media, ba wai ya je wurin 'yan uwan shi ko wurin iyayen shi da yake gani ba. To gaskiya wa'annan duka kafin mu zamana mun nisanci 'ya'yanmu da mun nisantar da 'ya'yanmu da shi, to sai mu in mun tsaya musu a matsayin wa'annan abun a lokacin da suke buƙata. In ba haka ba, to za a samu matsala gaskiya. Zan sake damun ku da tambayoyi. Malama Maryam, a cikin abubuwan da kike aikatawa na yau da kullum, akwai abin da kike so, akwai abin da ba kya so a ce iyayenki sun san kina aikatawa? Irin kin san kina aikatawa kuma kin san in sun sani za su yi miki faɗa. Saboda haka ba za ki so ki bar su su san kina aikata wannan abun ba. Ko kuma akwai abin da kin san ba sa so ki aikata, amma in kin yi baki da damuwa, za ki iya gaya musu ko kuma za su iya sanin eh, kin aikata wannan abu. Misali yanzu a ce kin aikata laifi, kin san kuma iyayenki ba sa so ki aikata wannan laifin. Shin kina da damuwa da a ce sun sani, ko kuma ke da kanki ma za ki iya zuwa ki ce musu ke fa ga abin da kika tsinci kanki a kai, kin aikata kaza kaza kaza, duk da kin san cewa ba sa so ko kuma sun hana ki? Za ki iya wannan? Za ki iya? Kin san ba sa so kuma kin aikata. Za ki iya zuwa ki same su ki ce musu, ko ma a ce ki ba su haƙuri, mama da Allah ki haƙuri, gaskiya wannan abin da kika ce kar in aikata ɗin fa an samu kuskure na aikata. Za ki iya yin haka? Ba za ki iya ba? To me yasa? Haƙuri ba za ki je ki bayar, mama da Allah ki haƙuri, abin nan da kika ce kar in ringa aikata gaskiya an samu kuskure na aikata. Za ki iya zuwa ki haka? Hmm? Ba za ki iya ba? Hafsa, ke za ki iya? Za ki iya? Za ki iya zuwa ki samu maman ki ce gaskiya mama wallahi ki yi haƙuri, wannan abin da kika ba kya son aikata ɗin an samu matsala na aikata, amma ba zan sake ban Allah ya yarda.
Wanda ta kama don faɗa musu zan faɗa.
Ba wai wanda ta kama ba ne, ka aikata laifi kuma ka san sun hana ka. Za ka iya a maimakon su bincika su samu ka aikata, ko kuma haka kawai ana zaune a samu ka aikata. Kai kuma yanzu kana so kar a zo su samu da kansu. Za ka iya zuwa ka same su ka ce musu ka aikata?
Eh, zan iya.
Za ka iya zuwa? Saboda kar su zo su samu da kansu abin ya fi haka muni. Za ka iya? Ko kuma kana ganin a'a ba za ka gaya musu ba saboda in Allah ya rufa min asiri ai ba za su sani ba har abin ya wuce. Eh?
In suka sanin ta iya yiwuwa su saka addu'a. Ko kuma in sun ma faɗan ma ta iya yiwuwa ka ɗan ji tsoron yi. Ko da ka yi ma dai ba za ka yi a gabansu ba.
Ai ba wai a gaban su ba ne kwata-kwata ka yin ne kuma a ce sun san ka yi. Anyways, Malam Sa'ad, kai za ka iya aikata abu kuma ka je ka same su?
Eh, zan iya.
Za ka iya?
Eh.
Kai fa, Ahmad?
Gwara in je in same su.
Gara ka je ka same su.
Nasiha. Dan ma iya daina abun.
In ma faɗa ne a yi maka faɗan, a yi ta ta ƙare.
Gara kar abun ya je yayi yawa. Kasa daina.
To kai fa, Malam Munir?
Gwara in gaya musu kar abun ya zo ya ɓaci, su gano abun da na yin ba daidai ba ne. Abun da ya
To zan ba ku minti ɗaɗɗaya da Maryam da Sa'ad, ki gaya mana wani shawarwari za ki ba wa iyaye akan yaransu da kuma yadda za su samu mutual relationship tare da yaran, su ringa samun fahimtar juna, ana mu'amala mai kyau.
Shawaran da zan ba su shine su dinga jan 'ya'yansu a jiki, kar su yawaita yi musu faɗa, ko kuma mahaifiya ya kasance kullum fuskanta a ɗaure. Wani lokacin idan ɗan ya zo da courage in zai gaya mata abu, in ya ga fuskanta bayi da kyau, Eh, sai ya wannan ya yi giving up, ba zai gaya mata ba.
Ba annuri. Damuwan shi.
In kuma kullum tana gaya mata.
To iyaye, kuna dai jin abubuwan da 'ya'yanku suke faɗa. Gaskiya ya kamata ku ba su avenue inda za su ringa samun ku suna gaya muku damuwansu, saboda akwai wanda na sani wanda raping ɗinta aka yi, da ta zo gida bata iya gaya wa iyayenta ba saboda rashin samun mu'amala mai kyau ko kuma rashin samun nutsuwa da za ta iya samun uwar ta gaya mata. Ta ɗauka ta ce uwar za ta iya tambayanta da ta ganta kwana 2 jikinta a mace, tana kuka, tana waye, amma mahaifiyar ba ta tambaye ta ba har sai bayan ta yi aure, 'ya'yanta kusan biyu tukun take ba da wannan labarin. To saboda haka iyaye, gaskiya ya kamata mu gyara. Manyan baƙinmu, muna yi muku godiya. Da wannan muka zo ƙarshen wannan program ɗin. Ni Hauwa Sa'id nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.